Sunana dai Shu'aibu Ahmed Adamu. An haife ni kusan shekara 54 da suka wuce. Na yi makarantar primary nan Bauchi da Ningi da Misau da Kano. Na yi makarantar secondary a King's College a Lagos. Na yi degree ta farko a fannin accountancy a Ahmadu Bello University Zaria, da kuma degree ta biyu a business administration a na Ahmadu Bello University Zaria. Sannan kuma na yi karatu a London, na zama chartered accountant. Sannan bayan nan na dawo Nigeria, na kafa kamfani na audit da consultancy da ake kiransa Ahmed Zakariya Co, wanda har yau kusan shekara 22 kenan kamfani yana nan, ya zama shine kusan na biyar a manyan kamfanoni na audit da suke Nigeria. Na yi aiki a 1999, wato 1999, mai girma tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmed Adamu Mu'azu ya gayyace ni in zo yin aiki tare da shi. Na fara a matsayin special assistant akan harkar kuɗi. Daga baya kuma bayan wata 6 na zama special advisor akan kasafin kuɗi da tsare-tsare. Sannan kuma bayan shekara 2 na zama kwamishinan kuɗi ko kwamishinan tsare-tsare da kasafin kuɗi. Daga baya kuma 2006 na zama sakataren gwamnatin jihar Bauchi, wanda kuma har ya kai mu lokacin da na miƙa gwamnati a 2007 wa sabuwar gwamnatin Malam Isa Yuguda. A shekara 2012 mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya naɗa ni a matsayin ambassador ko jakadan Najeriya zuwa ƙasar Qatar. Na yi wannan aiki kusan shekara 3 zuwa 2015 August, kafin kuma na dawo Najeriya. Bayan nan kuma a ƙarshen shekarar 2015 mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa sunana akan zama Secretary General da ƙungiyar ƙasashe masu albarkacin gas na duniya. Sannan kuma 2016 an naɗa ni memba na kwamiti na kuɗi na National Council of Privatization, wato masu sai da jari na kamfanonin gwamnatin tarayya, wanda har a yau na cikin wannan kwamiti wanda ministan kuɗi take shugabantar wannan kwamiti ɗin.
A Bauchi a masu biɗar gwamna duwa.
Shi ne ƙaramin kowa, shi ne babba maza kusa. To gabar dan gwamna.
Shu'aibu a NNPP.
Sau biyu za ka yi gwamna dan jama'ar mu suna bayan ka.
A Bauchi a masu biɗar gwamna duwa.
Shi ne ƙaramin.
Dalilin fitowa ta takarar gwamna jihar Bauchi saboda mu kawo gyara a yadda abubuwa al'amuran jihar Bauchi suke tafiya. Kusan zan ce duk wani wanda yake jihar Bauchi ya san cewa abubuwa sun taɓarɓare. Kowane fanni ka duba za ga abubuwa ba sa tafiya daidai. Na farko dai talauci ya yi yawa. Kusan zan ce a report da aka fito da shi kwanan nan, Bauchi tana cikin jihohi guda uku na ƙarshe da talauci ya yi kanta a kai. Na biyu, akwai rashin ba da ilimi wa yara. Kusan zan ce duk faɗin duniyan an ce akwai yara kusan miliyan 12 da ba sa zuwa makaranta. Kuma Najeriya ita ke tafi kowane ƙasa yawan yaran da ba sa makaranta, kuma sai ya kasance Bauchi State ita take da highest number na mutanen da yaran da ba sa zuwa makaranta na wajen miliyan 1.300. In ka duba abin nan fannin mutane da suka yi ritaya, iyayenmu da suka yi ritaya, kusan zan ce an shafa shekaru ba a biyan gratuity. A yanzu yadda ake magana, ana magana kusan cewa akwai gratuity da ba biya ba na kusan biliyan biliyan wajen 26 ko 27.
In ka duba hidimar 'yan kasuwa, za a ga cewa ba abin da ake ci gaba ta fannin kasuwanci. Duk kamfanoninmu na Bauchi duk sun rufe. Sannan kuma ga rashin aikin yi. Matasa da yawa sun gama makaranta, an sami ilimin, waɗansu diploma, waɗansu NCE, waɗansu digiri, duk an zo ana zube ba aikin yi.
A Bauchi a masu biɗar gwamna duwa.
Shi ne ƙaramin kowa, shi ne babba maza kusa. To gabar dan gwamna.
Shu'aibu a NNPP.
Sau biyu za ka yi gwamna don jama'ar mu suna bayan ka.
A Bauchi a masu biɗar.
In Allah ya ba mu nasara, muna da kyakkyawan manufa da za mu duba fannin ilimi ta fannin ajujuwan karatu da kuma malamai da kuma su kansu ɗaliban. Na zaga jihar Bauchi, na je na gani kusan kashi zan ce 60 daga cikin 100 na ajujuwan da suke wannan jiha tamu, yawancinsu duk sun lalace. Za a ga cewa kwanon ya ɗaye, waɗansu katanga ta zube, sannan kuma yawan su ma bai isa ya ishi yara ba. Za ga yara a ƙarƙashin bishiya suna karatu. Na biyu kuma malamai yawancinsu ba wani abu da ake ba su da zai sa su yi ƙoƙari su koyar. Ba a supervising. Za ka je makaranta ka gani tana da block ajujuwa huɗu ko biyar, amma malamai guda biyu ne. So dole a ƙara yawan malamai, kuma dole a koyar da su, a training ɗinsu inda za su iya su ma su koyar da wannan ɗaliban. Sannan kuma ya kamata su ɗaliban kansu mu ga yadda za mu yi mu taimaka musu. Yawancinsu talauci yana hana su yi karatu. So ya kamata za mu duba mu ga yadda za mu yi mu ba da abinci a primary school yadda zai sa yara su rinka zuwa makaranta. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ga duba yadda za mu yi inda hali har ma uniform a rinka tallafa musu wajen samun uniform da kuma kayan karatu su exercise books da makamantansu. Na ɗaya dai ba isassun ma'aikata. Na zaga general hospitals na Bauchin nan, da yawan su in ka je za ka samu likita guda ɗaya ne yake lura da wannan asibiti. So dole a ɗauki likitoci, a ɗibi nurses nurses da za a ƙara wajen samun ma'aikatan kiwon lafiya. Na biyu kuma na shiga ƙauyuka, don ward ward nake zuwa. Na shiga ƙauyuka na ga cewa da yawansu ba su da asibiti ko irin dispensary ɗin nan ko maternity ba su da shi. Ya kamata kuma gashi kuma ba hanyar ma zuwa wannan garurukan. Saboda haka yawanci sun yi kuka cewa mace ma za ta haihu, kafin ka ɗauko ta ka fito da ita ta je primary health center na kusa da ita, yawancin suna shan wahala. Saboda haka dole mu ƙoƙari mu gina sabbin primary health centers. Sannan kuma a yanzu yadda ake magana, Bauchi State tana da primary health centers wajen guda 1,132. Amma kuma yawancinsu in ka je ka gansu, na zaga na ga yawancinsu za ga duk ba za ma ka ɗauka asibiti ba ne. A rufe suke, sun lallace, waɗansu duk abin nan kwanon ya ɗaye. Saboda haka su ma ya kamata duk waɗannan mu yi ƙoƙari mu gyara su. Sannan kuma mu tabbata cewa mun ɗibi ma'aikata. Kuma yadda muke so min Allah ya ba mu nasara shine ma'aikatan da za mu ɗauka zai kasance 'yan wannan garin ne, 'yan ƙauyen. Za a je a training ɗinsu su dawo wannan garin su zo su taimaka wa al'ummarsu wajen ba da kiwon lafiya. To, kamar yanzu mun yi magana cewa akwai matsala ta rashin aikin yi wa al'ummar jihar Bauchi, tun ba matasa ba. To muna so in Allah ya ba mu nasara mu farfaɗo da hidimar noma a wannan jiha. A kashi 100 na albarkacin filin noma da muke da shi a jihar Bauchi, yanzu ba a noma abin da ya wuce kashi 30. Muna so mu dawo da abin da ake kira farm training centers, wanda mutane ba su manta ba shekaru 20 da suka wuce akwai su a faɗin jihar Bauchi, amma duk yanzu sun riga sun mutu. Yadda matasa za su je a koya musu hidimar noma kuma mu ba su jari. Sannan muna so kuma a kowane local government mu keɓe kamar hekta 50,000 wanda gwamnati za ta gyara shi, a rarraba hekta biyar biyar wa wannan matasa da za su koma su je su noma.
Sannan kuma muna so mu farfaɗo da, in Allah ya ba mu nasara, mu farfaɗo da abin da ake kira marketing boards, da wanda da iyayenmu sun san da su, wanda kowane manomi ya riga ya san duk abin da ya noma akwai wanda zai saya. Ba sai ya sha wahalar ɗauka zuwa kasuwa ba, a garin su ma za a samu wanda abin da ake kira local buying agents, wanda za su saya a farashi da aka ƙayyade, wanda abin kowa ya san farashin da aka ƙayyade.
A Bauchi a masu biɗar gwamna duwa.
Shi ne ƙaramin kowa, shi ne babba maza kusa. To ga bardan gwamna.
Shu'aibu a NNPP.
Sau biyu za ka yi gwamna don jama'ar mu suna bayan ka.
A Bauchi.
A yi ƙoƙari a yi cancanta a wannan zaɓe da za mu yi. Yawanci abin da ke ta jawo mana matsaloli a baya shine ba a duba cancanta. Sai a zo a ce a wannan ko ɗan garinmu ne ko kuma a ɗan shiya ɗina ne, so haka dole in zaɓe shi. Shi yasa muke ta samun waɗannan matsaloli, ake ta shan wahala. So ina son roƙe su, na ɗaya a yi ƙoƙari a bi cancanta, a tantance 'yan takarar nan, a zaɓo wanda aka sun dace. Na biyu kuma a yi ƙoƙari a fito zaɓen. Yawanci mutane sai ka ji suna ta kuka cewa sun sha wahala zuwa su yi zaɓe, su tura mota a bulle su da ƙura ta tafi. So da su ba su zo su yi zaɓe ma ba. Amma wannan dama ce da Allah ya ba mu mu zaɓi shugabanninmu. So ya kamata wannan karan don Allah da maza da mata su yi ƙoƙari su fito su yi wannan zaɓe. Sannan kuma ina so in roƙa again a yi wannan zaɓe cikin lumana. Allah ne mai ba da mulki, ba wani wayo, ba wani dabara wajen samun mulkin nan, a wajen Allah yake. So a kar a yi tashin hankali, mutane su fito a zo a yi zaɓe, a bar wa Allah kuma sauran hukunci, tun da nasa ne.